Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad 'yan awaki tare da taimakawar edita Ibrahim Mahmud. Idan da ba manta ba, muna kan dare na 13, inda mai idan nan ɗaya na biyu ya ci gaba da bada labarinsa, kuma mun gaya muku cewa ya gamu da wata yarinya mai cika halitta, har ma ta tambaye shi mutum ne shi ko aljan. Ya ce ni mutum ne, na amsa mata. To ya kaka wannan wuri da na shekara 25 cikin sa ban ga mutum ko da sau ɗaya ba, ta tambaye ni. Na ji zancen ta cakwai a kunne na tamkar kukan kanari, na ce da ita, ya shugabata, Allah ne ya kawo ni wannan gida naki, ta yi wuzuwan nan nawa ya yaye min bakin ciki da ɓacin rai. Na labarta mata duk abin da ya faru gare ni tun daga farko zuwa ƙarshe. Ta yi bakin cikin halin da nake ciki, ta fashe da kuka ta ce ni ma zan sanar da kai labari na. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ni 'yar sarkin can ƙasar Hindu mafi nisa ce, babana ke sarautar tsibirin Abnas. Ya aurar da ni ga ɗan baffana, sai wani firitin aljani mai suna Jirgiris ɗan Rahamus ɗan Iblis ya sato ni a daren tarewa ta ya kawo ni wannan wuri. Ya kawo min da abin da zan buƙata na shimfiɗu da kayan ƙawar gida da tufafi da kayan kwalliya da abinci da kayan shaye-shaye. Cikin kowane kwana 10 yana zuwa nan wuri na sau ɗaya kwana. Ya yi min alkawarin a duk sa'a da wata buƙata ta taso min cikin dare ko rana, idan na shafa hannuna bisa waɗannan saɗaran rubutun biyu da ke rubuce bisa wannan ɗaki, kafin na ɗauke hannun nawa zan gan shi a zo. Yau kwanansa 4 da zuwa, saura kwana 6 ya zo, ko za ka zauna nan wuri na zuwa kwana 5 sannan ka tafi kafin zuwansa da kwana guda? Ƙwarai ku, na amsa mata. Ta yi farin ciki da amsawa ta, ta miƙe ta kama hannuna muka shiga ta wata ƙofa ta kai ni wani lafiyayyen ɗakin wanka. Nan ne wanka, sannan na fito muka ci abinci muka taɓa taɗi, sannan ta ce kwanta ka huta domin a gajiye kake. Nan na ɓingire na barci na more, yayin da na farka sai na ganta zaune ta yi tagumi. Ne mata godiya bisa haka na zauna muka ci gaba da taɗi. Ta ce wallahi na zamo cikin ƙuncin rai kasancewa ta ƙarƙashin ƙasa ni kaɗai. Ban samu wani wanda zan yi magana da shi ba tsawon shekaru 25. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko min da kai. Hakika ƙaunarta ta malala cikin zuciyata, ta gusan min da baƙin ciki da ɓacin raina. Haka muka ci gaba da hira har zuwa dare muka kwanta. Muka waye gari cike da farin ciki da annashuwa. Na ce da ita ai kawai sai na fitar da ke daga nan ƙarƙashin ƙasar ki huta da wannan aljanin. Sai ta dariya ta ce ka yi haƙuri. A kowane kwana 10 aljani na da kwana ɗaya kawai da ni, kwana 9 kwana ka ne. Cikin mayan soyayya sai na ce bari na sari wannan bangon da rubutun nan ke jiki, ko aljanin ya zo yanzu sai in kashe shi, domin ni abin yi alkawari da samun ikon kashe ifiritan aljanu ne. A ta ji wannan batuna sai ta rera waɗansu baitoci. Ko da na ji wannan waƙa tata ban ko saurari sauran bayanin ta ba, sai kawai na kai wannan rubutu duka da ƙarfi. A na asuba ta riski Shaharzad ta kawai daga halattaccen zance. A dare na 14 ta ce labari ya riske ni akai wannan sarki mai arziki cewa mai ido ɗaya na biyu ce da yarinyar. Wato ya shugabata, yayin da na bugi wurin rubutun nan sai yarinyar ta ce da ni ga aljanin na har ya iso, ashe ban gargaɗe ka bisa haka ba, lalle ka cutar da ni, yanzu sai kai maza ka tsira da ranka ka koma ta inda ka shigo. Saboda tsananin tsoro da firgita sai na mance takalmina da gatarina, na nufi matattakalan na a guje. Har na fara hawa sai na waiwaya don na ga ko me ke faruwa. Sai na ga ƙasa ta tsage, wani aljani mai mummunar kama ya bayyana gaban yarinyar na yana cewa wannan wani irin kiran gaggawa ne haka, duk kin ruɗa ni, shin me ke damun ki? Ta ce ƙirjina ne na je mun kunci, ne nufin ɗauko wani abin sha da zai yaye min damuwata. Na tashi cikin sauri sai ne tuntuɓe ina neman faɗuwa, na dafa wurin rubutun ban lura ba. Aljanin ya ce ƙarya yake, fajirar banza. Ya shiga duba-duba a cikin gidan sai ya ga takalmi da gatari. Ya dube ta ya ce babu mai wannan kayan sai mutum, wane ne ya zo wurinki? Ta ce ni ban gansu ba sai yanzu nan. Ta yi tahowar da kai cikin gaggawa suka makale a jikinka ka shigo da su. Ya ce wannan ba abin da zai yiwu ba ne, waɗannan kayan ba za ta yiwu su ɗabe a jikina ba, mazinaciyar banza, mazinaciyar wofi. Sai ya kama ta ya tsiraita ta ya bankare ta jikin wasu ginshiƙai huɗu, ya shiga azabtar da ita yana mai neman sai ta yi kirari da abin da ta aikata. Na kasa jure jin kukanta sai ne sauri na hawa waje a firgice, na mayar da murfin wurin na rufe, na mayar da ƙasar wurin kamar yadda na same ta. Na yi matuƙar nadama bisa abin da na ja wannan yarinya, sai kuma na tuno da babana da daularsa da yadda ni ɗansa na koma ɗan saran itace.
Duk sai ma duniyar ta baƙi ƙirin a idanuna. Na juya na koma gari har na isa gidan telan na abokin zamana. Na same shi zaune gaban wuta yana sauraro na. Da ya ganni sai ya ce, jiya na kwana cike da jimaminka. Ne ta jiya maka tsoron namun daji ko wani abu mai cutarwa. To barka dai da kuɓuta. Ne masa godiya, na ce babu abin da ya same ni. Na shiga ɗakina na faɗa tunanin abin da ya faru gare ni, ina mai zargin kaina bisa abin da na yi. Can sai ga telan na abokina ya shigo. Sai ya ce da ni, akwai wani mutum ba ajami a rumfata yana son ganin ka. Yana ɗauke da gatarinka da takalminka da ya zo da su wajen teloli, yana cigiyar mai su. Suka shaida cewa naka ne. Yana nan zaune a rumfata, sai ka je ka karɓa ka kuma yi masa godiya. Ina jin wannan bayani sai hantar ciki na ta kaɗa, ne matuƙar tsorata sosai. Na cikin haka ban yi aune ba sai na ga ƙasa ta tsage, wannan ba ajaman ya bayyana gabana. Ba ko wani ba ne sai ifritin aljanin nan. Ashe yayin da ya gama ganawa yarinyar na azaba, ta ƙi faɗa masa gaskiyar lamarin, sai ya ɗauki gatarin da takalmin ya ce, idan har ni ne Jirjiris jikan Iblis, to ko sai na zo da mai wannan gatari da takalmin. Shi ne ya shirya wannan dabara ya tafi cigiya ta wurin teloli har ya isa gare ni. Bai ɓata wani lokaci ba sai kawai ya ɗore ni ya sama da ni, sai kuma ya sauko ya nutsa cikin ƙasa da ni. Ban san inda kaina yake ba, sai ya ɓulla da ni cikin gidan. Na ga yarinyar bankara tsiraice, jini na ɗiga daga jikinta. Nan take idanuna suka shiga zubar da hawaye. Aljanin nan ya kwance ta ya ce, ya mazinaciya, ga masoyin naki. Ta dube ni ta ce da shi, ban taɓa ganin sa ba sai yanzu nan. Ya ce, duk wannan hukubar da ne muke bata isa ki yi kirari ba ko? Ta ce, ni ban taɓa ganin sa ba, bai ku halatta ne masa ƙage ba. To idan har baki san shi ba, ɗauki wannan takobin ki fulle kansa, aljanin ya ce mata. Sai ta ɗauki takobin ta zo ta tsaya kaina, sai na kifta mata ido, hawaye na gudana bisa kuncina. Sai ta amsa min da kifce ta ce, ai duk kai ne ka ja mana wannan masifa. Ne mata ishara da cewa ta yafe ni. Sai ta yada takobin ta fashe da kuka. Sai ya ɗauki takobin ya miƙa min ya ce, sare kanta, zan ƙyale ka, ba zan maka komai ba. Na ɗauka cikin hanzari na tsaya gabanta, na ɗaga kamar zan sara. Sai ta alamta min da gira ta ce, ban tauye maka komai na haƙƙinka ba. Idanuna suka ƙara cika da hawaye, takobin ya faɗi daga hannuna. Na ce, haba babban ifriti, ita ma mace mai tawayyan hankali da addini ba ta halatta sare kaina ba, ta ni zan halatta jininta, alhali ban taɓa ganinta ba. A gaskiya ba zan taɓa yin irin wannan ɗanyen aiki ba, ko da ku za a yi min mafi munin kisa. Aljanin ya girgiza kai ya ce, lallai akwai soyayya tsakaninku. Sai ya ɗauki takobin ya sare hannun yarinya guda, ya kuma sare ɗayan. Sannan ya sare ƙafarta ta dama, ya koma ya sare ta hagu. Ina tsaye ina gani da idanuna. Nan take na tsure na saddaka na mutu. Ta dube ni ta kifta min ido, sai ku aljanin ya ganta ya ce da ita, kin yi zina ido. Sai sa takobin ya fille kanta. Ya juya gare ni ya ce, ya kai mutum, mu a shari'ar mu idan matan mutum ta yi zina, kashe ta ya halatta gare mu. Na sato wannan yarinya a ranar tarewarta gidan mijinta tana yar shekaru 12, bata san wani namiji ba sai ni. Ina zuwa gare ta sau ɗaya cikin kwanaki 10 cikin shigan mutum ba ajame. Yayin da na tabbata ta ha'ince ni, ga ta nan na kashe ta. Kai ko ban tabbatar da cewa kai ne ka ha'ince ni kanta ba. Duk da haka lallai ba zan ƙyale ka lafiya ba, sai ka zaɓi irin cutar da kake so na haɗa ka da ita. Sai na cika da farin ciki, na sa ran aljanin nan zai ƙyale ni. Na ce, ni ko me zan yi burin kai mun? Kai burin zuwa kowace irin siffa kake so na sihirce ka, ko dai zuwa siffar kare ko jaki ko kuma biri, aljanin ya ce da ni. Na ƙara kwaɗaituwa da cewa zai ƙyale ni, na ce, wallahi idan ka yafe min, kai ma Allah zai yafe maka, sakamakon yafewa ka ga mutum musulmi da bai cuce ka da komai ba. Na mararece ina mai ƙasƙantar da kai a gabansa, na riƙa cewa ni abin zalunta ne, ka tausaya min ka ƙyale ni. Kada ka tsawaita min zance, kisa dai ba zan kashe ka ba, yafe maka kuwa kada ma ka sa rai. Sirce ka kwa da nace zan yi wannan ba makawa, aljani ya ce da ni. Yana gama faɗa haka sai ya sure ne ya keta ƙasa ya tashi sama da ni. Ya ta tafiya da ni a sararin samaniya, na ga duniya a ƙarƙashi na tamkar wani gulbi. Can sai ya dire ni akan wani dutse, ya ɗauki 'yar ƙasa, ya wani sambatu da wata irin magana kanta, ya watsa min ya ce, fita daga wannan siffa zuwa siffar biri. Daga wannan lokaci sai na koma biri ɗan shekara 100. Da na dubi kaina cikin wannan mummunar siffa sai na tausaya kaina, na fashe da kuka. Na haƙurcewa juyin zamani, na san cewa babu wani hali da zai dawoma ga mutum a duniyan nan. Sai na gangaro da kan dutsen ne wata guda ina tafiya har na isa bakin kogin ruwan gishiri, na tsaya ina duban ruwa na wani lokaci.
Can sai ga wani jirgi na tafi a tsakiyar kogin ya nufo tudu, sai na ɓuya a bayan wani dutse da ke bakin kogin. Da jirgin ya zo gaɓa ya tsaya, sai na laɓaɓa na shige cikinsa. "Ku fitar da wannan shu'umin daga cikin jirginmu," wani daga cikin mutanen da ke jirgin ya faɗa. "Mu kashe shi kawai," wani kuma ya ce. "Karɓi wannan takobin ka kashe shi da shi," in ji wani. Ya miƙa na biyun takobi. Sai na sa hannu na riƙe takobin na fashe da kuka har hawaye na riƙa gudana. Sai shugaban matafiyan ya tausaya min ya ce da su, "Ya taron 'yan kasuwa, haƙiƙa wannan biri ya nemi maƙwabtakata, na ku karɓi biɗarsa. Don haka kada wanda ya nemi kusatarsa da wani mugun nufi." Shugaban matafiyan na ya riƙa kyautata min, duk umarnin da ya ina fahimta ne masa abin da ya nema. Na yi ta hidimta masa a cikin jirgin har tsawon kwanaki 50 da muka yi tafi cikin ruwa. Ranar sai muka yi zango a wani babban birni da ke shaƙe da al'umma. Muna isa sai wasu daga fadar sarki suka tare mu, suka wa 'yan kasuwar barka, suka ce sarki ne muku maraba. Ya umarce mu da mu ba ku waɗannan takardu, ya ce kowannen ku ya rubuta wata sadarar rubutu a cikin takarda guda. Duk da zamowa ta cikin siffar biri, sai na tashi na wabci takarda guda. Sai suka ji tsoron kada na yaga na watsa cikin ruwa, suka yi cakaina suna neman duka na. Sai na alamta musu cewa ni ma rubutun zan yi. Shugaban nan nasu ubangidana ya ce, "Ku bar shi mu gani, in ya ɓata takardar sai mu kore shi, in ku yi rubutu mai kyau zan riƙe shi ɗa, domin ban taɓa ganin biri mai kaifin basira irinsa ba." Sai na riƙe alƙalami na dangwalo tawada na rubuta. Fa dukkan mai rubutu za ya shuɗe, rubutun nasa kwa baya gushewa. Rubuta abin da kasan za ka so shi ya amfane ka ranar tambaya ba. Sai kuma na juya bayan takardar na rubuta waɗannan baituka. Idan ɗaukaka ni'ima sun samu gunka, sa tawadar ka baiwa karimci ne a duk safiya. Ka zama rubuta abin kyau in ka san iko, gwadabe na samun isa kenan maɗaukakiya. Suka zuba ido suna kallo na ina yin aikin masana. Da na gama sai na ninke na basu, suka haɗa da nasu aka aikawa da sarki. Sarki ya nazarci takardun da aka rubuta, sai zamo babu rubutun da ya ƙayatar da shi kamar nawa. Nan take ce da mutanensa, "Ku zo min da mai wannan rubutun, ku sanya masa wannan alkyabbar, ku hawar da shi bisa alfadari, ku kawo shi nan gabana." Da suka ji wannan bayani na sarki sai suka yi murmushi. Ai sai sarki ya fusata ya ce, "Ya zan umarce ku da yin abu ku tsaya ku neman dariya?" Suka ce, "Ya sarki mai girma, ba umarninka muke wa dariya ba, sai kasancewar wanda ya rubuta wannan takarda wani biri ne na shugaban matafiyan, ba ɗan adam ba ne." Sarki ya cika da mamakin jawabinsu, cikin ɗauki ya ce, "To ina so na sai wannan birin, kuma lalle ku je ku sanya masa wannan alkyabba, ku hawar da shi bisa alfadari, ku zo min da shi." Sai suka tafi gare mu suka karɓo ni daga wurin shugaban matafiyan nan, suka yafa min alkyabba, suka ɗora ni bisa alfadari muka tafi. Mutane suka yi ta kallo na. Yayin da muka isa gaban sarki sai na faɗi gabansa ne gaisuwa. Ya umarce ni da na zauna, sai na zauna a gurfane kamar sauran fada. Dukkan wanda ke wurin ya cika da mamaki na, ba ma ya sarki. Daga nan sai ya umarci mutane da su hatse, ya zamo daga shi sai shamaki da wani ƙaramin yaro hadiminsa, sai kuma ni. Ya sa aka kawo abinci muka ci, na tashi na wanke hannuna, sannan na koma gefe guda na zauna. Sarki ya sa aka kawo kwado, ya ce da ni, "Ka iya wannan wasan?" Na gyaɗa kai na ce, "I." Nan take na tashi na shirya 'ya'yan muka shiga buga da shi. Sai da muka yi zagaye biyu ina ba shi ruwa. Abin ya matuƙar caza masa kai, ya ce, "Inda wannan mutum ne, lallai da ya yi wa sa'o'insa fintinkau." Ya ce da hadiminsa, "Tafi kira shugabanka ta zo ta ga wannan biri mai ban mamaki." Nan take hadimin ya je zo da shugabarsa 'yar sarki. Yayin da 'yar sarkin ta shigo ta ganne, sai ta yi maza ta rufe fuskarta ta ce, "Haba baba, yanzu ashe ranka zai daɗi kenan ka tura a kira ni domin maza su ganni. Ya ɗiya ta, ai babu kowa tare da ni in banda wannan ƙaramin yaron da shamaki wanda ya rene ki, sai kuma wannan birin. Ni ko ubanki ne, to wa kike rufe fuska?" Sarki ya cika da mamaki. "Wannan birin da kake gani ɗan sarki ne, sunan babansa Aimar, mai sarautar tsibirin Abnus. An sihirce shi ne, ifiritin aljani Jirjiris wanda yana cikin zuriyar Iblis ne ya sihirce shi bayan da ya kashe matarsa 'yar sarkin Ikinamos. Wannan da kake tsammanin biri ne, shi mutum ne babban masani ma'abocin hankali," inji 'yar sarki. Sarki ya cika da mamakin wannan bayani na 'yarsa. Ya dube ni ya ce, "Shin abin da ta faɗa game da kai gaskiya ne?" Na gyaɗa kai na ce haka ne, sannan na fashe da kuka. "Shin ta yaya kika san cewa shi sihirtacce ne?" Sarki ya tambayi 'yarsa. Ta ce, "Lokacin da ina ƙarama na zauna da wata makira tsohuwa masihirciya, ita ce ta koya min yin sihiri har na lakance shi da kyau."
Na san hanyoyi 170 daga hanyoyin yinsa. Mafi ƙanƙanta su shine na ɗauke birnin nan naka zuwa bayan dutsen Kaf, na mayar da shi kogi, na mayar da mutanen cikinsa su zama kifaye suna iyo a cikinsa. Sarki ya ce, ina gama ki da sunan Allah ki kuɓutar mana da wannan saurayi, ni kuwa na naɗa shi wazirina. Ashe kina da irin wannan matsayi ban sani ba. Na Allah kuɓutar da shi, ni kuwa na maishe shi wazirina, domin saurayi ne mai kaifin basira da cika hankali. Ta ce, na ji na yadda. Sai ta ɗauki wata wuƙa ta zana wata da'ira a ƙasa. Ana asuba ta riski Shahrazad ta yi kawai daga halattaccen zance. A dare na 15 ta ce, labari ya riske ni a kai wannan sarki mai arziki cewa mai ido ɗayan nan na biyu ya ce ‘yar sarkin nan ta ɗauki wata wuƙa mai ɗauke da wasu sunaye da aka rubuta cikin harshen Ibraniyanci. Ta zana wata da'ira a ƙasa, ta rubuta wasu sunaye da ɗalasmai a tsakiya. Ta karanta wani zance wanda ba a fahimta. Bayan kimanin sa'a guda duk sai gidan ya duhu baƙi ƙirin, har muka yi tsammanin sama da ƙasa za su haɗe da mu. Can sai ga ifritin aljannan nan ya bayyana cikin mummunar siffa, da ƙafafu kamar falwaya, idanu kamar garwashin wuta, haƙora kamar taɓare, da sai muka firgice. Ba ma maraba balle lale da kai, ‘yar sarki ta ce da shi. Nan take sai ya rikide zuwa zaki ya ce da ita, ke maha'inciya, ya zaki saba alƙawari? Ashe ba mun yi yarjejeniya akan kada ɗayan mu ya bijirar wa aikin ɗayan ba? Ta ce da shi, to la'anan ne, ina ka ga wani alƙawari? Cikin siffar zakin nan sai ya buɗe bakinsa ya kan yarinyar, ta yi sauri ta fusgi gashin kanta guda, ta yi wata irin magana kansa, nan take sai ya zamo rantsatsen takobi a hannunta. Ta sari zakin da shi ya rabe gida biyu, sai kansa ya rikide ya zama wata duhun kunama, ita kuma sai ta zama wani katon maciji ta kan kunamar. Suka yi ba ta kashi sosai, sai kunamar ta juye ta zama shaho, ita ko sai ta rikide daga maciji zuwa katuwar shirwa ta kan shahon, suka yi ta fafatawa. Can sai shahon ya juye zama bakar kyanwa, nan take sai yarinyar ta rikide ta zama kura, suka yi ta artabu na tsawon lokaci. Da kyanwar ta ga za a rinjaye ta, sai ta juye ta zama katon ɗan itaciyar rumanja, ya faɗa cikin wani ƙaramin tafki da ya samu nan take. Kurar ta bi shi za ta kamo, sai ya tashi cikin iska, can sai ya faɗi ƙasa ya fashe. ‘Ya'yan ruman suka cika gidan nan. Sai ta juye ta zama zakara, ta shiga tsince ‘ya'yan ruman ɗin da ya tarwatse. Abin ƙaddara sai wata ƙwaya ɗan ruman ɗin nan ta maƙale a wata kusurwa ta wurin da suke. Zakaran ya riƙa cara da kaɗa fuka-fukai yana nuna mana ita da bakinsa, amma ba mu gane ba. Sai wata matsananciyar ƙara wadda har ƙasa ta girgiza, hakan ya sa wannan ƙwayar da ta maƙale ta fito fili. Ya tasan mata zai ɗauke, sai ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Nan take sai ta rikide daga zakara ta zama ƙaton kifi, ta nutsa cikin ruwan don ɗauko ta. Bayan ɗan lokaci sai muka ji wata maɗaukakiyar ƙara wadda duk ta firgita mu. Can sai ga ifritin aljanna na ya zama harshen wuta, ya riƙa feshin wuta ta ko'ina har muka yi nufin faɗa cikin ruwan nan don gudun ƙonewa. Kafin ƙiftawa ido yarinyar ta rikide ta zama haɗaɗɗiyar wuta mai ci ganga-ganga a ƙarƙashinsa. Kafin mu ankara sai muka ji aljanin nan ya yi wata kururuwa ya feso wuta wajen fuskokinmu. Ita ma yarinyar sai ta feso wani tartsatsin wutar zuwa gare mu wanda ba mai cutarwa ba, nasa kuwa mai illa ne. Daga irin nasan ne wutar ta fallatso mu a idon hagu, ya tashi daga aiki nan take yayin da nake cikin siffar biri. Sarki ma wani harshen wuta ya samu fuskarsa, nan take rabin fuskar na ƙasa ya ƙone, haƙoransa na ƙasa suka zube. Haka ma zagin sarki da ke wurin wuta ta same shi a ƙirji, nan take ya ƙone mutu. Tuna dai muka gama fitar da rai daga rayuwa, muka saddaka mun mutu. Muna cikin haka ne sai muka ji wata murya tana cewa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ubangiji na ba da buɗi da nasara, ya taɓar da wanda ya kafircewa addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai. Ashe muryar ‘yar sarki ce yayin da ta ƙone ifritin aljanin. Muka duba sai muka gan shi a zama toka. Bayan ƙonewa aljanin sai yarinyar ta bayyana a siffarta ta mutum, ta ce a zo min da ruwa cikin kasko. Nan take aka kawo mata, sai ta yi wata irin magana mara fahimtuwa bisa ruwan. Ka kuɓuta da gaskiyar gaskiya albarkacin sunan Allah mafi girma daga wannan siffa zuwa siffarka ta asali. Nan take sai na koma mutum kamar yadda nake tun farko, sai dai na rasa ido na guda. Bayan ɗan lokaci da samun kuɓuta ta sai muka ji yarinyar na cewa wuta, wuta baba. Can sai ga wani baƙin harshen wuta ya sauka bisa ƙirjinta, ya shiga ƙona ta har zuwa fuskarta. Sai ta fashe da kuka ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mu duba haka sai muka ga ta ƙone kurmus, sai tokar ta tsaba kusa da ta aljanan nan.
Muka cika da baƙin ciki, ne burin ina ma ni ne na ƙone a madadinta. Da ban ga kyakkyawar fuskar da ta min wannan abin alheri ta zama toka ba, sai dai ƙaddara ta riga fata. Sarki na ganin yarsa ta zama toka, sai cizge ragowar gemunsa, ya ga tufafinsa, ya faɗi yana tumami saboda baƙin ciki. Ni ma ne kamar yadda ya yi, muka faɗi muna ta kuka. Jin haka sai manyan fadawa suka shiga gare mu, suka samu sarki a sume ga tsubin toka a gabansa. Nan fa sai suka cika da mamaki, nan take suka gewaye shi su ne masa fifita. Yayin da ya farfaɗo sai labarta musu abin da ya gudana ga ɗiyarsa tare da aljani. Nan su ma suka cika da baƙin ciki, mata da kuyangi suka fasa makoki, duk gidan ya ruɗe. Aka tattara tokar 'yar sarki aka binne, ta aljani kuwa aka watsa ta bi iska. Sarki ya shiga rashin lafiya kamar zai mutu har tsawon wata guda, sannan lafiya ta samu gare shi kaɗan da kaɗan. Yayin da sarki ya wartsake sai sa aka kira ni ya ce da ni, samari, kaga muna zaman mu lami lafiya cikin kyakkyawar rayuwa da kwanciyar hankali, har sai da ka zo sannan masifu suka nufo mu saboda ƙashin tsiyarka wadda sakamakonsa ne muka zamo cikin rashi. Na farko dai na rasa ɗiyata wadda za ta yi daidai da mazaje 100. Ga kuma ƙunan da ya same mu wanda a dalilinsa na rasa haƙorana na ƙasa na kuma rasa hadimina. Duk da cewa dai ba a hannunka abin yake ba, haka Allah ya ƙaddara. Ina mai godiya ga Allah wanda ya kuɓutar da kai ta hannun ɗiyata, ita kuma ta halaka kanta. To yanzu sai ka fice daga ƙasata, abin da ya same mu a dalilin ka ya isa. Duk da dai cewa haka Allah ya ƙaddaro mana, sai ka fita cikin aminci kamar yadda ka shigo. Sai na fita daga wurinsa tare da masu raka ni iyakar ƙasarsa. Ban yi tsammanin zan kai labari ba, na bar ƙasar ina ta tafiya, ban san inda na nufa ba. Ina ta tunanin abubuwan da suka gudana gare ni da yadda suka bar ni lafiya lau na fita daga ƙasar. Na tuna shiga ta ƙasarsa abokina Tela da yadda muka haɗu da yarinyar nan da ke ƙarƙashin ƙasa, da kuɓuta ta daga hannun ifritin aljani bayan da ya tasan makashe ni. Na tuno duk abubuwan da suka faru gare ni tun daga farko zuwa ƙarshe, sai ne godiya ga Allah da ya sa masifa ta ƙare a idona guda ba a salwantar raina ba. Tun kafin fitowa ta daga ƙasar nan sai da na shiga gidan wanka na aske gemuna. Ne ta shiga garuruwa da birane, daga ƙarshe ne na nufi gidan aminci birnin Bagadaza. Ko na samu hanyar shiga wurin halifa na labarta masa abubuwan da suka afku gare ni. Na iso Bagadaza cikin dare sai na sadu da wannan abokin tafiyar tamu na farko, muka gaisa. Muna cikin mai da zance kenan sai ga wannan abokin namu. Ya ce shi baƙo ne, muka ce masa mu ma haka. Sai muka haɗu mu uku muna tafe, babu wanda ya san labarin wani. Ƙaddara ta izo mu ƙofa wannan gida, muka shigo gare ku. Wannan shine labarin rasa ido na guda. Yarinyar ta ce lalle labarin kana da ban mamaki, sai ka tashi ka fita. Ya ce ai ba na fita ba har sai na ji labarin ɗaya abokin nawa. Ma sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad ‘Yan Awaki da kuma taimakawar edita Ibrahim Mahmud. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa waɗannan bayan Allah addu'a. A nan kuma ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.